وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, ya kawo mu wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Bisa, Allah ya ji kansa da rahama, a nan ƙofar Gayar cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Yau ma kamar kullum gashi Allah ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Kamar yadda aka sani, muna bibiyan sharhin wannan tafsiri na Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz, tafsirul Qur'an al-Azim lil Atfal. Karatun ya kwana a cikin suratul Baqara a ƙarshen aya ta 26. Yau Laraba, ƙirgan watan Musulunci 8 tara tara ga watan Rabiul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Za mu matashiya da farkon aya ta 26, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
To bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa masu imani bishara da aljanna da kuma kayan daɗi, kayan ni'iman da ke cikin gidan aljanna, Allah ya shigar da mu. To sai kuma ya goya da ba munafukai amsa, domin kullum idan zuciyarka ba ta da kyau, to duk abu mai kyau za ka gan shi mummuna ne. Haka kuma idan zuciyarka na da kyau, duk abu mai kyau za ka gan shi yana da kyau, mummuna kuma za ka gan shi mummuna. To su munafukai suna da cutan zuci, shi yasa duk abin da Allah subhanahu wataala ya zo da shi, Sai ya zama musu cuta. Duk abin da mummune suka aikata su ba su fahimta, sai ya zama maimakon ya amma dalili ne da zai sa su amfana, sai ya zama kuma dai sababi ne da zai sa su cutu. Shine Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqa. Lalle Allah madaukakin sarki baya jin kunyan ya ije misali ma ba'udatan, daidai da sauro, fama fawqaha, ko saman sauran. Komai halittan Allah ne, in Allah ya so sai ya ɗauka yayi misali da shi. Fa amma allazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, su tabbas suna sanin wannan misali gaskiya ne daga wurin ubangijinsu. Wa amma allazina kafaru, amma su kafirai munafikai, fa yaquluna, sai su rinka cewa ma za arada Allahu bi hadha mathala, me Allah ke nufi da wannan misali? Kuma a rinka ɗauko ƙananan abubuwa, kuma dabbobi, dabban ma ɗan ƙwaro shi ne Allah zai yi misali da shi. Sai Allah ya ce yudillu bihi kafira, da wannan misali da yawa mutane suna ɓacewa da shi. Ma'ana yudillu bihi kafiran, yana ɓatar da mutane da yawa wannan misali. Suwa yake ɓatarwa? Masu cutar zuci. Wa yahdi bihi kathira, yana shiryatar da mutane da yawa. Suwa suke shiriwa? Su ne masu imani, wanda suke da hasken zuciya, hasken imani. Wa ma yudillu bihi illa alfasiqin, Allah ya ce ba wanda ke bacewa da misalin Allah, wanda ke bacewa sai fasikai. Su ne in Allah ya yi misali, maimakon su shiryu saboda miyagun ayyukansu. Domin kullum idan ya zamo aikinka ba kyau, to shi kenan ba yadda za Allah ya ma'amalance ka. Shi Allah yana duba zuciya ne. In zuciyarka tana da kyau, to an gama, komai da ka sani za ka kai zuwa gare shi. In zuciyarka ba ta da kyau, komai da ka sani da ka je zuwa gare shi, wallahi sai ka dawo baya. Shi sa kullum mu rinka ƙoƙarin gyaran zukatanmu. Yau damuwanmu gyara suturunmu, gidajenmu. Kila mun gane wannan da kyau, ababen hawanmu. Da yadda muke kula da waɗannan ɓangarorin, muna kula da zuciyarmu, da mun wuce yadda muke, da mun wuce yadda muke. Hulanka sai ka kai an wanke ta, an ƙanƙare ta. Akwai wanda ma bai iya ba da wankin hulan a anguwansu, wani sai ya fita anguwansu, kai wani sai ya bar jihansu. Na san wanda yake kai wankin hula Maiduguri, sai an kai su Maiduguri, haka za a biya a ba direba ya kai su, kuma a ba direba ya dawo da su. Me kake tsammani da zuciya yake wankewa, yake gyara? Sitira, kalli yadda za ka tsaya, duk yadda ka ga ɗan wani baƙin abu ko ka sa, sai ka ji baka natsu ba. Duk wannan ba mutane ne za su kalla su ce kai kyau. Shi kuma zuciya wa zai kalla? Allah shi ne zai ce ya kyau. Isa ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su kwalliyan nan namu ba shi ya dame su ba, kwalliyan zuci. Yasa Allah ya ce ma Annabi ya zauna cikinsu. Cikinsu akwai wanda a inda zai kwanta wallahi baya da shi, a turbaya ne, ba su da rufi irin namu. Za a ga ba jinka ba, kaba ita aka yi rufi da ita. In aka yi ruwa irin wannan, inda suke sujjada laka ne, kuma nan suke kwana wasu su, aka suke rayuwa. Wani sutura guda ɗaya, haka suka rayu. Amma da Allah ya duba zukatansu sai ya ce babu kamansu. Lakin rasulu wallazina amanu ma'ahu jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim Ula'ika lahumul khairat. Allah ya ce wa'annan su suke da cikakken alheri. Duk wani alheri da ka sani, duk wasu mutanen alheri, sai Allah ya ce waɗannan ne. Su ne ma'abota alheri. Me yasa? Saboda zuciyar Allah ya duba. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Dalilin saukan wannan aya, Ibn Jarir Dabari ya fitar, ya ce lamma daraballahu hadai ay misalai, yayin da Allah subhanahu wataala ya buga waɗannan misalai guda biyu lil munafiqina, ga munafikai. Qauluhu, faɗin sa, mathaluhum kamathalil ladhi istawqad nara, misalin su kaman misalin wanda ya kunna wuta ne, ayan da ta gabata. Yace wa qauluhu, da faɗin Allah, auka sayyibin minas sama'i, misalin munafikai na biyu kaman ruwa ne da yake sauka daga sama. Qala al munafiqun, sai munafikai suka ce, Allahu a'la wa ajal min an yadriba hadhihi al amsal. Allah shine mabuwayi, Allah shine maɗaukaki, yafi ƙarfin ya buga misali da wayan abubuwa guda biyu. Kuma da za ya ce Allah ya buga misali da sauro, ya buga misali da girgije. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya, yace inna Allah la yastahi an yadriba mathala, lalle Allah baya jin kunya ya buga misali, ya ije misali, Allah bai jin kunya wannan. Kila mun gano wannan da kyau. Shi yasa kuka ga ya fassara kalmomi guda huɗu a ciki. La yastahi ay asl istihya, asalin abin da ake ce ma istihya, kunya, al-inqibadu an shay wamtina'u minhum haufan min mawaqi'atil qabe. Yace ba wani abu ake ce ma kunya ba, shine al-inqibadu an shay, shine damke wani abu. Ayin ka zo sallah ana cewa masu sallah sun kaskashi biyu ko a tsayuwan sallah. Akwai wanda za a ga sadali suke yi, akwai wanda za a ga mene qabdu suke yi. Sadali ba sakin hannu ba, haka ne ko ba haka ne ba? Qabdu kuma ba shine damke hannun haka ba, haka ne ko ba haka ne? Wanne ne daidai? Masu saki ko masu kamewa? Ba an samu masu kamewa. To masu saki ba sallansu yayi amma wanne yafi? Masu kamewa. Ilimin gane. To me shahidin in aka ce qabdu, ai haka ne ko ba haka ba? Ko mutum ya yi haka ko ya damki, ilimin gane. To shine malai yake cewa abin da ake ce ma kunya shine al-inqibadu an shay, shine kame damke wani abu, wal imtina'u minhu, da hannuwa zuwa ga wannan abu, khaufan, dan jin tsoron min mawaqi'atil qabe, mutum ya fada mummuna abu. Ba wani abu ake ce ma kunya ba, shine ka tsare kanka da fadawa wani abu wanda zai jawo maka rashin mutunci, a gaba ka da kima. Ilimin gane wannan da kyau. Shi ake ce ma kunya, kuma alheri ne. Tun mutumin da bayi da kunya ba alheri tare da shi. Idza lam tastahi fasna ma shita. In mutum baya jin kunya to ya aikata abin da ya so. In ka ji mutum yana cewa ni kowa ya san bana shakka, bana kunyan uban kowa, ka kauce ka bashi. Idan abokinka ne to ka canza aboki, baka da aboki. In makwabcinka ne ka sai da gidanka, ba abin da zai shigo anguwanku sai sharri. Ilimin gane wannan da kyau. Domin kunya baya zuwa da komai sai da alheri. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka ba wani abu yake ce ma kunya ba, shi ne mutum ya kame kanshi dan fada daga mummunan abu, daga abin da zai jawo mashi rashin mutunci da rashin girma. Malai cewa hadha muhalin anillahi ta'ala, to shi wannan ya kori ga Allah. Ilimin gane wannan da kyau. Ma'ana Allah ya ji kunya dan gabatar da wani abu, a wannan ya kori gare shi. Wa ma'ana Na yastahi da Allah ya ce inna Allah la yastahi, abin da yake nufi fi hadhihi al-aya, wannan aya, la yakhsha, Allah bai jin tsoro, bai jin tsoron wani sanda zai gabatar da abu. Shi fa'alin lima yuridi ne, yana aikata abin da ya ga dama ne, yana aikata abin da yake so ne, ba kuma wanda ya yi sai ya ce mishi lima wa kai. Idan yayi sai dai ka kalla yadda duk ya jika haka za ka karɓa ka sha. In mai kyau ne ya jika sai ka karɓa ka yi godiya ga Allah. In aka san haka ne mummuna ne sai ka karɓa ka yi haƙuri. Ilimin gane wannan da kyau, sai ka yi da ƙaddara. Shi sa ku lura, hatta shari'a za ga abin da ya kunsa kenan. Sai a umarce ka da abu mai kyau, sai kuma a hana ka abu mummuna. Haka ne ko ba haka ne? Abu mai kyau da aka umarce ka kana aikatawa, sai Allah ya baka lada. Mummuna da aka hana ka kana hannuwa, sai Allah ya baka lada. Ilimin gano wannan da kyau. Saboda haka yadda Allah shi ya tsara, to dole ka karɓa. Ba wani abin da Allah yake shayin shi, yake jin kunyarsa, yake jin tsoronsa don ya gabatar da wani abu, ba wannan. In ka ji ana cewa ga shi Allah ya bar wani abu don wani, to wanda ke wannan maganin bai san Allah ba. Kun gane wannan da kyau ko? Binda ake nufi kenan, ma'ana la yakhsha, Allah bai jin tsoron gabatar da wani abu don wani abu. Warjahu Dabari, Imamu Dabari haka ya rinjaye da wannan fasara. In ka zo inna Allah la yasa'i, sai ka ce lalle Allah baya jin tsoron an ya dariba matsala, ya iya misali, ma ba'udatan, misalin sauro, wa ma fauqaha, da abin da yake saman sauran. Wakila wani fasaran kuma inna Allah la yasa'i, sai a ce la yatruku, bai bari, Allah bai bari ije misalinsa daidai da abin da yake sauro ko saman sauran, Allah baya barin wannan wai dan wani ko din ya faranta ma wani rai, Allah baya wannan. Ilimin gane. To kalma ta biyu da malai fasara ita ce alfasiki. Yace alfasik bil luga, in aka ce kalman fasikanci a yaren Larabci, huwa kharijin an da'a, shine fita daga yin ma Allah da'a. In Allah ya ce yi kaza sai ka ƙi, to ka zama fasiki. Wannan fasikanci. Ilimin gane wannan da kyau. Yi kaza sai ka ce ba za a yi ba, to shikenan yanzu wannan abin da ka yi fasikanci. Kun gane wannan? Wa naqulul arab, wa taqulul arab, ya ce Laraba suna faɗin fasaktur rudibata idza kharajat min qusharatiha. Yace Laraba sukan ce fasaktur rudibata, ‘ya'yan itatuwa, ma'ana sun fasikanta, ma'ana sun zama fasikai. Yace sukan faɗa haka ne idza kharajat min qushrataha, idan ‘ya'yan itatuwan suka fito daga kwasfanta. Idan aka ce ga fure, ga ɗan ice mai kwasfa kaman gyaɗa haka, ilimin gane, ɗan yana fitowa haka, ya fito daga kwasfa, sai su ce to wannan abin ya fasikanta. Ma'ana a yaren Larabci fitan wani abu daga wani abu shi ake ce ma fasikanci. Ilimin gane. Kalma ta uku da mala ya fassara ya ce yanquduna, annaqadu alfasu wa fakar tartib. Yace in aka ce naqad, abin da ake nufi shine alfasu, bacin abu, ko kuma wa fakar tartib, abin da yake jere. To a ce kuma gashi ya ainihin fatattake ya kwanci, sai a ce to wannan abin naqadu kenan, ma'ana warwarewa. Kalma ta huɗu da malai ya fassara ya ce al-mithaqahu, shine mithaq al-ahadu. Abinda ake nufi da mithaq shine alƙawari, at-tawkiduhu, wanda aka yi taukidin sa, aka ƙarfafa shi, sai a ce to wannan shi ake ce ma mithaq.
A cikin tafsiri mala ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan, lalle Allah baya jin tsoron, baya jin kunyan, ba wani abin da ke hana shi an yadriba mathalan, ya ije misali, ma ba'udatan fa ma fawqaha, abin da ke saman sauro, daidai da sauro da abin da ke saman sauro. Ila mun gane, kamar irin kudan zuma da Allah ya buga misali, irin su gizo-gizo da Allah ya buga misali da su. Kun ga su kuma suna saman me? Suna saman sauro. Irin su tururuwa su kuma za ga suna ƙasan me? Suna ƙasan sauro. Qala Ibnu Kathir rahimahullah, Ibnu Kathir Allah ya masa rahama, ya ce wa ma'anar aya, ma'anan wannan aya, annahu ta'ala akhbar annahu la yasahi an yastankifa. Yace Ubangiji ya ba da labarin cewa baya jin kunya na ya buga misali. La yasahi ay la yastankifa, Allah bai jin kunya. Wakila la yakhsha, bai jin tsoro an ya dariba mathalan, ya ije misali. Ma ayyi ayyim mithl kana bi ayi shay. Allah bai jin kunya, Allah bai jin tsoron ya buga misali da dukkan kowane irin misali. Kana ya kasance bi ayi shay'in, kowane abu, sagiran kana au kabiran, ƙarami ne ko babba, don Allah zai buga misali. Ma ya ce ma a nan guraren hahuna litaqali da Allah ce inna Allah la yasahi an yadriba mathalan, ma wannan ma din litaqalil ne dan an nuna maka karanci komin kankantarsa. Ahbara ta'ala annahu la yastasgiru shay'an yadribu bihi mathala, Allah ya ba da labarin cewa ba wani abin da yake zamowa ƙaramin abu da Allah ba zai iya buga misali da shi ba, walau kana kalba'udatan, koda ya kasance kamar sauro ne. Fa huwa la yastankifu an khalqiha, ai Allah bai jin kunyan halittanta, bai ji kunyan halittar sauran ba. Tunda bai ji kunyan, bai ji tsoron halittar sauran ba, ba zai ji tsoron buga misali da ita ba. Kazalika haka nan la yastankifa, bai jin kunya an da raba misali biha, masali biha, da ya buga misali da sauro din kuma. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah madaukin sarki, fa ma fauqa da saman sauran. Fihi qaulani, a cikin wannan ya ce akwai maganganu guda biyu. Ihdahuma, na farko, fa ma dunaha fi tasgir, haka ma abin da ke kasan sauran wanda ya zamo kasan sauran bai kai sauran ba. Wathani fa ma fawqaha lima huwa akbar minha, haka ma Allah bai jin shayin ya buga misali da abin da ke saman sauran. Ilimin gano wannan da kyau, shi Allah ba wani abin da ke iya tare shi. Yace qala ba'du salaf, sashin magabata sun faɗa, ɗaya daga cikin magabata ya faɗa, ya ce idza sami'tul mithl fil qur'an, mathal fil qur'an, ya ce idan na ji wani misali da Allah ya buga a cikin Qur'ani, falam afhamahu, sai ya zama ban fahimce shi ba, bakaitu, sai in kama kuka kawai. Bakaitu ala nafsi, sai in kama kaina ta kuka. La'anna Allah qala, domin Allah ya faɗa, wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi, Allah ya ce wa'annan misalai muna ijewa ne ga mutane. Wa ma yaqilaha illa al-alimun, ba wanda suke fahimta misalan da ke cikin Qur'ani sai malamai, sai masu ilimi. Yace to da ya ji wani misali da Allah ya buga a cikin Qur'ani, idan ya ga bai fahimta ba sai ya fashe da kuka. La haula wala quwwata illa billah. Kai misalai nawa kake ji? Ga ina Allah ya buga su da yawa. Walaqad sarafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathal.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل.
Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala.
وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Allah ya ce walaqad sarafna fi hadha alqur'ani min kulli mathal, haqiqa mun zubo a cikin wannan abin karantawa duk wani nau'in misali mun zuba. Allah ya ce ya zuba, walaqad sarafna fi hadha alqur'ani lin-nas. Allah ya ce haqiqa mun zuba a cikin wannan Qur'anin ga mutane. Mutanen da ake magana fa ni da kai ne. Min kulli mathal, Allah ya ce duk wani misali da ka sani.
Wanda zai sa ka gane ka fahimta sai da Allah ya zo. Allah gwanin bayani, Allah shi dan adam ya san shi. Sai Allah ya ce wa kana lil insani akthara shay'in jadala. Dan adam ya kasance shi mai yawan jidali ne akan wani abu. Dan abin da bai zama komai ba sai ga ai ta jidali. Alhali ga amsala da yawa. Misalan Qur'ani ya kasu gida uku. Akwai amsalatu sariha, ita suke ce ma amsal musarriha, misali wanda ya fito karara, wanda zaka rinka ganin in Allah ya zo ba da misalin sai ka ga ya ba da da kalman mathalu din, kamar ayoyin da muka wuce. Ila mun gano wannan da kyau, wannan misali ne wanda take sarihiya. Ila mun gano wannan da kyau. Sai ka maka misali, mathal jannatin lati wu'idda lilmuttaqun, misalin aljanna wanda aka tattalan ma masu takawa. To wannan misalin ita ake ce ma musarriha, wanda take karara ne, kaji kalmar misalin a ciki. Akwai amsal kamina, ita kuma ba kalmar misali, amma kuma ma'anan da yake badawa misali Allah ya maka. Wallabina idza anfaqu lam yusrifu.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Allah ya ce wallabina idza anfaqu, su bayan Allah na gware su ne idan za su ciyar, lam yusrifu, Allah ya ce ba sa barna, wa lam yaqtiru, ba sa me, ba sa ruwa. To kan wani mai tambaya ya ce to yaya misalin ciyarwar nasu? Sai Allah ya ce wa kana baina zalika qawama. Misalin ciyarwar nasu shine tsaka-tsaki. Kaga a cikin ayan bata fitar maka da mene ba kalmar misali. Wala tajhar bi salatika,
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت
wala tukhafit biha,
ولا تخافت بها بين ذلك سبيلا.
wabtagi baina zalika sabila. Wala tajhar bi salatika, Allah ya ce kar ka bayyana da addu'anka. Wala tuhafit biha, kar kuma ka ɓoye ta. Kamar wani mai tambaya ya ce to yaya zan yi addu'a? Sai Allah ya ce wabtagi baina zalika sabila. Misalin addu'a shine tsaka-tsaki. Kar ka daga murya wajen me? Wajen addu'a. Kar kuma kai mene? Kar kuma ka ɓoye. Wannan shi suke ce ma amsalil kamina. Sai amsalil mursala. Amsalil mursala ita kuma tasirinta ne zaka rinka ji wannan misali Allah ya buga maka. Ina misali, hal jaza'ul ihsan,
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان.
Hal jaza'ul ihsan illa al-ihsan. Ai ba wani abu ne ba sakamakon kyautatawa face misalin kyautatawa mai dan uwansa. Kenan duk wanda yayi da kyau abin da za a yi masa meye shi ma kyakkyawa ne. Ilimin gano wannan da kyau. To shi yasa ya ce idan ya karanta aya da take bayani, ta zo da misalin Allah, ta zo da misalin da Allah ya buga a cikin aya, ya ce idan ban fahimce ta ba, ya ce sai ya fashe da kuka, domin Allah ya ce wa tilkal amsal nadribuha lin-nasi wa ma yaqilaha illa al-alimuna, ba masu fahimtanta. Allah ya ce sai wa'inda suka zama malamai. Shi yasa Allah ya ce fa ammal ladina amanu, amma wa'inda suka yi imani, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, suna sanin cewa tabbas wannan misalin gaskiya ne daga wurin ubangijinsu. Wa ammal ladina kafaru, amma wa'inda suka kafirta, fa yaquluna, suna cewa ma za arada Allahu bi hadha mathala, me Allah yake nufi da wannan misali kuma? Ay yata'ajjabuna, suna mamaki. Wa yaquluna, suna cewa ma za arada Allahu min darbil amthal, min darbil amthal bi mithli hadhihi al-ashiya'i al-khaqir, me Allah yake nufi Ta wannan misali, irin wannan misalin ƙananan abubuwa kuma sai Allah ya rinka buga misali da shi kuma fa ya buga fa da sama da sauro din, amma sai suka makalkale ma misalin mai sauro dan jayayya da Allah. Kila mun gane wannan da kyau. Ya buga da gizo-gizo, gizo-gizo ya fi sauro. Mathalil ladina yattakhiduna min dunihi awliya kamathalil Ankabut.
كمثل العنكبوت اتخذت بيتا فإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Kaga nan sai Allah ya buga misali da mene? Da ainihin gizo-gizo. Allah gwanin misali. Mathalil ladina yattakhiduna min dunihi awliya. Allah ya ce misalin waɗanda suke riƙon wani Allah a matsayin masoyi, suke riƙe wasu waliyai su bar Allah, su rinka nuna tasirinsu bayan fallahu wal waliyu. Allah shine wali, shine majibinci na gaskiya. Duk wani wanda zaka jibince shi, billahi lazi ba dole ya jibince ka ba, ba dole ba. Duk wani wanda zai jibince ka shi kuma ba zai jibince ka irin na Allah ba. Shi yasa sai ce fallahu huwal wali. Allah shine majibinci, shi ake komawa zuwa gare shi. Shi yasa ga masu imani ma da suka zo sun cikin addu'o'insu a cikin suratul baqara da suka jero addu'o'i, addu'an ta fara da amanar rasul, amma ba nan nake so mu ɗauko ba. Amma a ciki sai ce faghfir lana warhamna, me gaba? Anta maulana, kai ne majibincin lamarin. Kila mun gano wannan da kyau. Daka duk wani na Allah farkon waliyin da yake sa a gaba Allah ne. Amma wasu su ba wannan ne, su Allah yana bayan waliyin ma zai iya juya Allah, zai iya ba Allah umarni. Kila mun gane wannan da kyau. Sai a zauna a yi awa ɗaya sai ya ga ba wani bayanin, ba za a yi bayanin Allah ba, ba za a yi bayanin mai Allah ke so ba, me baya so, sai maganan waliyi shi kadai. Wani abu ma kaga ya wuce hankali. Kuna ganin gausi mai rangaji da abaya, kwanakin nan irin plate-plate ɗin da yake fitarwa, kaga abin ya wuce hankali. Ilimin gane wannan da kyau. Ce duk wani ɗan ɗariƙa bai zama a cikin kabari, bai zama a cikin kabari. Duk 'yan ɗariƙun an ji an rufe su, ai ba sa zama cikin kabari. Annabi yake zuwa ya ɗauke su ya tasa su ya kai ma Shehu Tijjani a can barzahul a'ala. Yanzu a nan Shehu Tijjani yana gaba da wa? Yanzu manzan Allah ɗan saƙon waye? Ɗan saƙon Shehu Tijjani, ba ɗan saƙon Allah ba. Za ka ji abin ya maka girma. Lalazi kana zuwa zan nuna maka inda fa ake fitar da wannan karamomin. Minti 5 ya yi yawa daga wannan masallacin kaje wajen. Minti 5 ya yi yawa kuma ana yadawa. Na rantse maka da Allah, gausi mai rangaji da abaya, wallahi muna tausayinka. Gumma program ɗin jiya da na yau.
Jiya za ka yi a ɗaki daga kai sai ɗalibanka. Wani in ya ɗiba ya je wani wuri sai Allah ya kawo masa shari'a. Amma a kafa kyamara irin wannan a ɗauka da duniya yanzu kake yada wannan barna, kuma har muddin ranka haka za a yi ta sa wasu suna ɓacewa da wannan kalmomi. Maimakon sadakatin jariya, ilmun yuntafa'u bihi, ilimin da ake amfanuwa da shi, kai ilimin da ka je, ilimin da ake cutuwa da shi, cutuwa ake yi da shi, kuma yana zai biyo ka har inda kake kwanci. Billahi lazi zaka ce na gaya maka. Yanzu irin su Shehu Dan Fodiyo rubuce-rubucen da suka yi, da shirkiyat suka rubuta, bid'iyyat suka rubuta, yau ba sa duniya shekara nawa, da yana ne yana cutar da su. Irin rubuce-rubucen da Malam Abubakar Gumi yayi tun daga tafsirinsa zuwa ga manufata, duk ɗauka ka karanta kana jin inda a ce shirkiyat ne, bid'iyat ne, da yanzu yana cutuwa da shi. Shi yasa kullum nakan ce ma malamai ku yi taka tsantsan. Duk abin da za ka faɗa, ka faɗa abin da ko shekara nawa ne, in aka zo aka yi play ɗinsa aka sa, za a amfani. Yanzu zai wahala a zo a sa rabin sa na Malam Abubakar Gumi ba a shiri ba. Zai wahala ka sa ka kunna tafsirin Malam Jafar baka shiri ba. Zai wahala ka sa tafsir, ka sa ka ɗauko kaset ɗin Albani baka shiri ba. Zai yi wahala. To kai kuma naka da an sa ɓacewa za a yi. Irin waɗannan su ne karamomin da ake zubawa. Wasu abin kaga ba su da kan gado. To duk irin waɗannan ba wani abu ba ne, rashin gane wane ne masoyi na gaskiya. Sai Allah ya ce mathallabi na yattahizuna min dunihi awliya kamathali Ankabut. Allah ya ce kamar misalin gize-gize ne wanda ya riki gida. Gize-gize idan ya gida ya gama ginawa sai ya shiga. In ya shiga kuma ba sai ya kashe kanshi a ciki, sai ya toshe ba hanyar fitowa. Kana bugo gidan sai ka ga yame sai ya gan shi a mace. Allah ya ce to inna la'auhanal buyut, mafi munin gida, mafi wulakantaccen gida, labaitul Ankabut. Allah ya ce shine gidan gizo-gizo. Laukanu ya alamuna, da masu rukan waliyan ƙarya sun sani, wallahi ba za su riƙe ba. To kun ga wannan misali ne, ila mun gane wannan da kyau. Shi sa kuka ji Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa, ya ce fa amma na kafaru, amma wanda suka kafirta, fa yaqulun, suna cewa ma za arada lahu bi hadha mathala, ay yata'ajjabuna, suna mamaki. Wa yaquluna, suna cewa ma za arada lahu min dirbil amsal bi mithli hadhihi al-ashya al-haqir. Allah ya ce yudullu bihi kafiran, yana batar da mutane da yawa. Wa yahdi bihi kafira, sannan wannan kuma misali yana shiryatar da mutane da yawa. Ay yudullu bihi aqwaman, yana da wannan misali Allah ke shiryatar da mutane, yake batar da mutane. Min al-kafirina, daga cikin kafirai. Wa yahdi bihi kathira min al-mu'minina, sannan kuma yake shiryatar da yawa daga cikin masu imani. Wa ma yadullu bihi illa al-fasiqin, Allah ya ce babu masu bacewa da wannan misali sai fasikai. Ai wa ma yadullu bi hadha al-mithl, ba wani ne ke bacewa da wannan misali ba, au bi hadha al-qur'an, ko wannan qur'an, illa kharijina an ta'atillahi, face mai wa'inda suke fita daga yin Allah da. Ba wani ne ke kafirce ma qur'ani ba, ba wani ne ke ainihin ja'in ja da qur'ani ba, sai wa'inda suka fita daga yin Allah da. Kaji an ce Allah ya ce, an karanta aya, an karanta hadisin manzo Allah, hankalinka ya tashi. To dama tun farko baka shirya ka bi Allah ba, baka shirya ka bi manzon Allah ba. Kasa akwai irin wa'annan mutanen.
Ana karanta aya hankalin shi zai tashi. Yana jin nasiha, innal hamdalillah, sai kaga gaba ɗaya yayi abusan gam darira, saboda Allah zai yi kasuwa. Ilimin gane hajan manzan Allah za a gane ta. Yasa wallahi irin waɗannan mutane ni ina gaya maka ko na sakan ban shayin su. Wai tsawonka da wani matsayinka wallahi bai hana isar da saƙon Allah, bai hanawa. Domin Allahu ya da'u wa shaitan ya da'u. Wani a lokacin nan minti 2, minti 3, minti 4 da zaka isar da saƙon Allah da shi zai kankame har sai kun je gaban Allah. Sai ka zo gaban Allah kawai sai ga wani tarin lada. Shi Allah wannan fa ka ce nasiha ne kawai da kai. Shi ne wane ya kankame ta yi ta ibada da ita. Kuma man dalla ala khair kafa'ili wa man dalla ala sharri me kafa'ili. Shine na dinga baka lada gana shi ta wannan kuma na kai. Shi sawa ga sahabbai ba sa koran baki. Ba sa koran baki, gurgudan abin da ka sani ka isa. Ballighu anni walau aya. Shi sa mutanen da ba su kame hannunsu akan amr bil ma'rufi da nahyi anil munkar ba su bar ma malamai ba. Tsohuwa a hanya sai ta yi maka gargaɗi. Abokin babanka mai wa'azi, makwabcinku mai wa'azi ne, mai kwabawa ne. Ilimin gane wannan da kyau. Wan babanka, kanin babanka. Amma yanzu ba haka ba ne ba. Kai babanka shine mai kwaba maka. In dai ba babanka ba ne to bai sai kwaba maka. Kuma iyayenmu muka nuna ma yayan ba haka. Ko ba mu gani ba yau a sallar su bayi ba mu gani ba. Ba ana sallah ne yaro ya tashi zai fita ba. Ruwa ne fa, ruwan zai cutar da shi ne. Aka ce dawo, sai ce me? Me ya ce? Ko ba ku ji ba? Ya ce ai ba kenan yanzu baban shi ya riga ya fita, yanzu zai bi waye? Yanzu ba yi da wani baba a duniya sai wa? Sai baban shi. Ran da baban shi ya rasu ba yi da kowa. Me yasa? Saboda muna ganin kwaban mu ne. Shi sa kaji an san da na bashi na ce mu ne babanninka yanzu. Ka jira irin wannan maganin ka ganta ba zai manta da ita ba har abada. Tasiri za ta yi mashi a zuciya. Kuma gobe kowa zai iya kwaba masa, kuma in irin wannan yanayin ya zo zai ji sha'in ya tashi ya mai ya fita. To duk ba wani abu ba ne bai sababu da haka shine kowa ya kame. Shi yasa aka bar 'yan ta'adda, aka bar miyagun malamai, aka bar ɓata gari, su kuma ba sa jin shayin yadawa. Haka ne ko ba haka ne ba? Ba sa shayi. Shi yasa kullum barnan ita take bunƙasa, domin masu gyaran ba su da yawa. Kun gane wannan da ke ko? Allah subhanahu wataala ya ce wa ma yadullu bihi illa al-fasiqin. Ai ba wasu ne ba suke bacewa face fasikai, al-kharijina an da'atillahi, al-jahidina bi ayati, su ne masu jayayya da ayoyin Allah kuma. Thumma addada ta'ala awsafi ha'ula'il fasiqin, sai Allah subhanahu wataala ya koma zai ƙirga ainihin siffofi na waɗannan fasikai din. Ilimin gane su waye, sai ce allabina yanquduna, karanta.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض.
Na'am.
أولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce allabina yanquduna ahdallahi, ba wasu ne fasikai ba in baka san su ba, gashi Allah zai ƙirga maka su. Su ne waɗanda suke warware alƙawarin Allah. Min ba'di mithaqihi, bayan Ubangiji ya kulla shi, ma'ana ba'da mithaqihi, bayan kulla alƙawarin. Wa yaqda'una ma amara Allah bihi, suna kuma yanke abin da Allah ya umarni da shi. An yi sala da asadar da shi.
Wa yufsiduna fil ard, suna kuma barna a cikin ƙasa. Mana bayan ainihin sun warware alƙawarin Allah, sannan suna yanke kuma abin da Allah ya umarnin a sada da shi. Me Allah ya umarnin a sada da shi shine zumunci. Gila mun gane wannan da kyau jama'a. Watan kaga wannan ayan ya kamata mu tsorata mata. Tunda Allah ya kulla ta da alaka da zumunta. Yau nawa ne suke sadar da ita? Zumunta ta yi nisa, ta su kurkuce, daidai lokacin da kuma hanyoyin sadar da ita ya yawaita. Yau babanka in dai ba yana cikin kabari ba ne, ɗan uwan babanka mazumuncinka in dai ba yana cikin kabari ba ne ba, ina mai tabbatar maka akwai hanyar da za ka sadu da shi a minti 1, minti 2 za ka sadu da shi. Kana buga waya. Amma nawa muke buga musu waya? Mutane sun kasu gida uku ne yau wurin sadar da zumunci. Gila mun gane. Na ɗaya shine almukafi'u. Yaya almukafi'u? In ka sadar ya sadar. In dai ba ka sadar ba, baka zo ba, baka zo kwar gidan shi ba, ba zai, ba za ka, in dai baka zo kwar gidan shi ba, ba za ka taba ganin shi a kwar gidanka. Baka zo sha'anin shi ba, ba za ka taba ganin shi a sha'aninka ba. Maza da mata akwai wannan kasa. Shi sai kayi ne zai maka almukafi'u ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗa, laysa alwasil bil mukafa. Ba wai zumunta ba ne in kayi ayi maka. A'a, ba wani abu ne zumunci ba, shine wanda ya yanke maka ka sadar mashi. To sannan sai kashi na biyu, su ne wanda su kuma masu yankewa, su kwata-kwata sun watsar da mazumuntansu. Wani yana gani ya yi kuɗi, wani yana gani ya yi karatu ne ya samu matsayi, wani yana gani ya taso daga ƙauye ne ya dawo ne, ya dawo gari. Shikenan ba ruwan shi da kowa. Wallahi da yawa wasu gidaje da kake ganin katangansu a anguwanku ko kuma a ƙauyenku, katangan ya yi ruku'u yana gab da sujada, kana hango ɗakunan cikin gidajen. Idan ka binciki ainihin waɗanda aka ƙyanƙyashe su a wannan gidan, sai ka ga manyan mutane ba ruwansu da gidan, sun yi gaba, ba ruwansu da mazumuntansu. Ina ba mu labarin wani mutum da ya tsinci kanshi a irin wannan ƙasƙancin da wulaƙanci. Kowa ya taka shi a ƙauyensu, ga shi dattijo, duk ƴan uwan shi sun watse sun bar shi, abinda zai ce yana fin ƙarfin shi. Ka san yau in baka da kuɗi sai wulaƙanci. Ba haushe ma har ya shigi, ko ba haka ba ne ba? Ya shishigi, ya wata magana. In kana da kuɗi ka fi ƙarfin wulaƙanci. Yaro da kuɗi abokin tafiya mai manya, haka ake taka shi. In ya kira su ba za su zo ba, sha'ani ba wakilci. Kun sa abin da ya yi? Sai kira yayin shi, ya ce zai shiga ɗaki ya kwanta, amma ga wasu lambobin waya su kira su ce ya mutu, za a yi jana'iza ƙarfe kaza. Haka kuma aka yi. Suka dinga kira, mai wannan namban ne, Allah ya mashi rasuwa, za a yi jana'iza ƙarfe kaza. Ba a ɗauki lokaci ba, an cika ƙauyen da manya-manyan motoci.
Haka mutanen garin suka dinga ganin motoci na barkowa. Shi jana'izan wani, jana'izan wani. Sai da aka haɗu lokacin jana'iza na yi, sai ya fito. Yana fitowa, fuskan da ya ɗauki shekaru bai ganta ba sai gata ta zo kai shi rami. Ta zo ta kai shi rami. Ci Alhaji wani, malam wani, shi ashe za mu haɗu, shi rayuwa ba ta kawo ku inda nike ba sai mutuwa. Yanzu kun kyauta ma zumuncinmu. Ya fashe da kuka, cewa ni na fi shekara kaza ban ganka ba, wani na fi shekara kaza, wani na fi shekara kaza, menene muku? Ya fashe da kuka. Wallahi tallahi baka san cikin abin da ke sukurkuta bawa a rayuwa, wallahi a yi mashi nisa, a yi mashi bara'a. Kuma mafi girman bara'a ɗan uwanka na jini, kaga yayi gaba ba ta kai yake yi ba, ɗan uwa rabin jiki, ba bala'in da ya kai wannan. Ko kun ga irin waɗannan ba sa magana, wallahi abin yana cin su. Wallahi ba zan ja suna ba ne, na ganin ma idona ya yi rashin lafiya, ya ɗauki watanni yana ɗaki. Ɗan uwan shi bai zo ya duba shi ba, bai taɓa masa waya ba. Kawai ya shigo ran nan ya zo ya gaishe shi. Yana zuwa da ya gaishe ya fashe da kuka, shi mara lafiya. Cewa ne mene maka? Wane ko mene maka irin wannan lalura da Allah ya saukar mu? Ai ka zo ka tausaya mu, ko mene maka? Ka yafe mun kan je lahira da shi, balle ban maka komai ba. Nan yinda nan ya shiga nan nema kaza, nema kaza, nema kaza, nema kaza, ba gori nake maka ba. Ce wallahi ba gori nake maka ba, damuwa ce. Shi kowa ya zo ya duba ni amma ban da kai, saboda yana ransa. Irin waɗannan suna da yawa. Yace to Alhaji wani, malam wani, ban mutu ba, na sa ni a kirayo ku garin nan a gane matsayina, wulaƙanci da ƙasƙanci ya ishe ni, kowa ya zo ya taka ni, na ce ni ba ni da kowa ne. Ya ce to yau an ga ina da kowa, daga yau in kun tafi ku sake dawowa, ko ba komai na nuna ma al'umma matsayina, Allah kuma ya girmama ni ya mutunta ni. Ya ka shiga ba shi haƙuri. Malam gobaran titi gaba ta kai shi. Tunda suka watse duk wata haka za a ga yana jin alat na jira rutututtum, sai ga ana shigo da buhunan shinkafa, man gyada. Haka ne ko ba haka ne ba? Yanzu wannan abin da ya yi, ya yi amfani ko bai yi ba? Kai ma an jima ka ce ka mutu magani. Kun gane wannan da kyau ko? To irin wannan suna da yawa. Wani kuma ya ce ba yi da kuɗi ne. Malam, ba sai kana da kuɗi ba. Mu dawo da zumunci irin na da. Kun ga Allah ya nuna ba cikin abin da ake ce ma fasikanci, yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqi wa yaqda'una ma amara Allah bihi an yusala, suna yanke abin da Allah ya umarni a sadar da shi, shine zumunci. Wa yufsiduna fil ardi, suna banna a cikin ƙasa. Ulaika humul khasirun, Allah ya ce wa inna su ne khasararru. Hadhihi sifatul kafir, mala ya ce wannan sufa ce ta kafirci. Wal ahadu alladhi naqadahu al fasiquna huwa wasiyatullahi ila khalqi.
Yace alƙawarin da fasikai suka warware shine wasiyan Allah da Allah ya zuwa ga halittarsa, wa amruhu iyyahum bima amarahum bi min ta'atillah, da kuma umarnin da Allah ya yi musu, da umarnin da Allah shi kadai ya musu akan yin masa da'a, wa nahihi amma nahahum an, da kuma haninsa da Allah ya hana na abin da shi Allah ya hana fi kitabi, a cikin littafinsa, wa ala lisanin rusuli hanna, sannan kuma da abin da Allah ya hana ta harshen manzansa. Wa naqaduhum zalika huwa tarkuhum al-amal bi, ya ce kai yana ɗaukan warware alƙawarin Allah shine mutum ya karanta kuma ya ki aiki da abin da ya karanta. Wa yaqduna ma amara Allah bi an yusala, sannan kuma suna yanke abu na biyu, suna yanke abin da Allah ya umarna a sadar da shi min al-imani bin nabi, na imani da annabi Muhammad, war rahimi, da kuma me sadar da zumunta suna yanke. In an ce silatul rahim ko silatul arham, ai daga rahimi ne. Rahimi shine mahaifa, wanda kuka zauna ciki ɗaya, ko wanda kuka zauna kuka yi alaka ta uba ɗaya, ko wanda da baban shi da babanka, ilimin gane cikinsu ɗaya, ko da baban shi da babanka uba ɗaya, haka dai ilimin gane wannan da kyau, shi ake ce ma ainihin mai zumunta. To suna yin wannan. Abu na uku, yafsiduna fil ard, suna barna a cikin ƙasa, bil ma'asi, da sabo. Ulaika humul khasirun, Allah ya ce wayannan su ne masu hasara. Ayu mawsufuna bi hadhihi sifat, wa'inda suka sufanta da wannan sufofi, la'annahum ahlin nar, domin su ne ɗan wuta. Mala ya ce fa'ida, ga wata fa'ida. Qala Imam Qurtubi, Imam Qurtubi ya faɗa rahimahullah, Allah ya masa rahama, fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya, dalila ala anna wafa'u bil ahdi waltizamihi. Yace wannan ayan cikin abin da za mu ɗauka shine tana nuna cika alƙawari da lizimtar alƙawari, wa kullu ahadin, da dukkan wani alƙawari, jaiz, to jaizi cika alƙawari. Ila mun gane. Alzamahu almar'i nafsahu, Allah ya mana bawa, wanda bawa ya lizimta ma kansa, fala yahillahu naqduhu, baya halasta mutun ya warware wannan alƙawari. Kila mun gane wannan da kyau. Ma'ana cika alƙawari na abin da ka lizimce shi, da dukkan wani alƙawari wanda ya zamo ja'izi ne, to alzamahul mar'i nafsahu, wanda bawa ya lizimta ma kanshi, fala yahillahu naqduhu, baya halasta mutum ya warware wannan alƙawari. Ka alƙawari da wani zaka je, to bai halasta ka warware. Zaka bashi, kar ya zo ka ce a'a, bai halasta, sai ya zama nau'i ne na yaudara. Kun gane wannan? Sawa'un akana bainal muslim am ghayr, shin alƙawarin nan tsakanin ka da musulmi ne koko wanda ma ba musulmi, baya halasta. Wala ya ce ko li dhammillahi ta'ala min naqdil ahad, ya ce saboda Allah ya zargi wanda duk ya warware alƙawari. Mala ya ce har su salafus salih alal wafa'i bil Uhud wal uud, ya ce kwadaituwar salafus salih akan cika alƙawari. Ana Haruna bin Ri'ab, ya ce an karbo daga Haruna dan Ri'ab, kala ya ce lamma hadartu Abdullahi bin Amr bin As wafa, ya ce lokacin da mutuwa ta bijiro ma Abdullahi dan Amr dan As, kala sai ya ce innahu shifa, ya ce khadaba ilayya ibnati, ya ce shi fa ya nemi wani fa ya nemi yana fa, khadaba ilayya ibnati rajulun min Quraish, ya ce ɗaya daga cikin Qurayshawa ya nemi auren yata ba. Wa qad kana minni ilayhi shabihu bil wafa bil wa'd, wa qad kana minni ilayhi shabihu bil wa'd, ya ce ni tsakanin ni da shi akwai alƙawarin zan bashi wannan ya. Yace fa wallahi na rantse da Allah yana gargara mutuwa ba. La alqallah azza wa jalla bi thuluthin nifaq, ba zan haɗu da Allah mabuwayi da ɗaukaka ba da sulusun munafunci ba. Yace akwai alƙawarin na da wanda ba shi zan bashi yana, gashi mutuwa kuma temi ta zo min. Yace ba zan haɗu da Allah Ina me ina da in je gaban Allah ina da ɗaya bisa ukun munafunci ba. Domin manzo Allah ya ce ayatul munafiqi me thalatha: idza wa'ada akhlafa, wa idza wa'ada, idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina hana. Alamar munafiki guda uku ne. Amma wani irin munafiki? Munafiki ta aiki, ba na aqida ba. Munafinci ya kasu kashe biyu: akwai nifaqul amali, akwai nifaqul itiqadi. Munafinci ta aqida da munafinci ta mai ta aiki. To munafinci ta aiki shine mutum zai magana zai kare. Ilimin gane, duk in zai magana zai lola ta, zai ƙarya, kaji ya ce na kifar da shi wallahi, ya ce kai ai ne mai dungu. Wa idza wa'ada khalafan, an yi alƙawari da shi zai mai zai samu. Wa idza tumina hana, in an yi alƙawari da shi kuma idan an amince mishi zai ha'inci. Shi yasa ya ce ba zan haɗu da Allah da ɗaya bisa ukun munafunci ba. Ya ce ishhadu, ku shaida, anni qad zawwajta iyahu, ni yanzu ɗin nan na aurar mishi da wannan yarinya. Tunda yayi alƙawarin zai bashi, to yanzu in ya zo ya mutu wala ba za a mene ba, ba za a bashi. Saboda muhimmancin cika alƙawari yana cutan ajali, ya ce to na aurar da ita gare shi. Yau fa nawa ne sai kaga an shirya lafiya lau, wani na zuwa mai kumban susa ba za a bashi. ‘Yan mata yaudara, su ma samarin mai yaudara, yana ƙyalla ido ya hango wata, ko saura wata ɗaya biki in ba ya sa'a ba, ya dinga mata wulakanci kenan don ya ga dai ya mata kora da hali. Allah ya tsare mu. Ya ce mala ya ce fakunyi ya bunayya, ka kasance ya kai ɗanɗana ala ɗariƙi salafus salih, akan hanyar magabata na ƙwarai, ta kummiyar fa'izin, za ka zama cikin rabautattu. Duk abin da ke da alaƙa da alƙawari daure ka cika, domin wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ku cika alƙawari, lalle alƙawari abin tambaya ne a wurin Allah. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Bin da makaranta da Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.